الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da nake magana, yau muna 24 ne ga watan Jumada al'ula, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 8 ga watan 1 shekara 2021, kuma daga wannan layi na Hausawa Road a wannan unguwa ta mata Tudun Wada, inda muke gabatar da gwargwadon abin da ya samu kowace rana bayan sallar asuba. Yanzu a yau za mu karanta littafin A Amalul Qulub ne, wannan kuma shi ne darasi na shida. Kafin darasi na shida, sanarwar da muka bayar jiya ta za mu fara karatu a wancan masallacin mun ɗage ta, amma insha Allah za mu fara a nan yau bayan sallar magariba, saboda mutane ne suka matsa, musamman waɗanda suke bibiyar karatuttukanmu ta shafin ta sadarwa a zamanance, ta yadda muna da majalisin tafsiri ne sau ɗaya a watan Ramadana. Shi ne suka ce lalle ya kamata a ce a cikin karatuttukan da muke gabatarwa akwai majalisi na tafsiri ko sau ɗaya ne a sati. Sai muka ce to insha Allahu za mu fara yanzu duk ranar Alhamis da Juma'a, amma nan gaba insha Allah za mu mai da shi ya koma Alhamis saboda wani dalili da aka yi. Za mu fara a nan tsakanin magariba zuwa isha'i, sati mai zuwa kuma sai mu yi Alhamis da kuma Juma'a. Malam ya ce samaratul ikhlasi, amfanin da ikhlasi yake da shi wajen duk abin da za ka yi zamanto don Allah kake gina shi. Malam ya ce inna lil ikhlasi fawa'ida kasira, ikhlasi yana da fa'idoji masu yawa, wa samaratin jamma. Idan an ce samara, shine kaman ka tsinka ko ka shuka abinci, abinda za ka samu na sakamako bayan ka yi noman shine samara. Mata ta haƙaƙa hadal ikhlasu fi qalbil abdi, duk lokacin da wannan ikhlasin ita tabbata a zuciyar bawa wanda ike mumini musulmi, mai zai faru a lokacin? Shine malam yake cewa wa min tilka samarati, daga cikin wannan amfanin, qabulul amal, Allah subhanahu wata'ala zai karɓa aikinka. Shine abu na farko. Ba yadda za a yi dukkan abin da kai ma Allah na bauta, in dai sunansa ibada ne, Allah ya karɓe shi sai idan asasinsa ya zamanto don Allah aka gina shi. Wannan sallar da mutum yake gani ya taso ya in dai dama ya yi tunai da asuba don wanda suke zaune tare da shi kasu goranta mai cewa baya sallah, wallahi ya samu matsala. An Abi Umama Talbahiri kala yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda hadisi ne ya zo cikin al'imamun Nasa'i ya rawaito shi na 3140, wanda al'imam Albani inganta shi a cikin Sunanun Nasa'i, ya ce inna Allah la ya ƙabalu min al'amali, Allah ba zai karɓi wani aiki ba, illa ma kana lahu khalisan, sai abin da dama dan saboda shi aka yi, wabtugiya bihi wajhuhu, sannan aka yi aikin dan neman ganin fuskar Allah subhanahu wa ta'ala gobe alkiyama. Sana abu na biyu daga cikin gina aikin ka ka yi shi don Allah, akwai husulul ajar, tabbatuwar samun lada. An Sa'ad bin Abi Waqas qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa innaka lan tunfiq nafaqatan, ba za ka ciyar da wata ciyarwa ba, tabtagi biha wajh Allah, kana neman kaga fuskar Allah da ita gobe alkiyama, illa ujirta alaiha, face sai an baka lada akanta. Yana cikin matsalar da maza da yawa suka samu, kuma rayuwa ta bature ta shigo su ta masa tasiri. Yanzu jiya na zauna nan don warware wani kes, Akwai wata maiwan Allah da ta zo, mijin sun haihu ɗaiɗai 14 da shi, tana da cikin na 15. Har sai da na ce mata to lokaci ya yi ta daina haihuwa haka, saboda dole ƙarfinta yanzu ya fara tafiya. Yunƙurin ƙarfin da take da shi wajen yunƙurin haihuwa yanzu, idan ta matsa nan gaba garin ƙoƙarin sai ta kawo wani duniya, ko dai wanda za ta kawo ya tafi, ko ita ta tafi, ko su duka su tafi. Abinda zai ba ku mamaki, mace tana da 'ya'ya guda 14 da mutum, ga na 15 tana ɗauke da cikin shi. Yanayin rayuwa, ita ba ta taɓa zama a ƙauye ba, a nan ya zo ya aure ta, sai ce zai koma ƙauye da ita. Kaga dole a samu matsala. To kafin a koma ƙauye, kafin a zo wannan shekarar, a binciken da ne cikin yaran nan guda 15, wasu daga ciki kamar biyu sun mutu, biyu an musu aure, akwai 10 a gabanta yanzu. Cikin mutum biyar daga cikinsu a baya da aka haife su, saboda yanayi ko ragon suna ba wanda aka yanka ma yaran. Amma cikin wannan yanayin fa da bai iya in matarsa ta haihu ya yanka waɗan ragon suna, cikin wannan yanayin kuma ya je ƙara aure. Kuma a jiya da muna magana da shi yana faɗa min yanzu ma aure zai ƙare. Kaga in ba Bahaushe ba zai wannan take ba mamman. Ka gani? Ka gani? Kai magana ya kawo maka wani tauhidin banza. Dan ba tauhidi ba ne, akwai tauhidi, akwai tauhidi. Wannan tauhidi ne. Ya bar matar, ita take ɗaukan nauyin yara ta sa su makarantar boko, ita take biya musu islamiyya. Sannan a binciken da na yi a jiya, ba wai maganan kullum ba, a'a, sai a ciki wata cir wallahi ba ta samu ko sisi a hannun shi ba. Amma tare da haka ya zo ya kafe cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Saboda haka yanzu fa shi yana da fawa fa, tunda zai koma ƙauye dole fa sai ta koma ƙauye. Ya ce alaga ta malam, ai ba a yin haka. To gaskiyar magana, wallahi da yawan mazaje yanzu, na rantsi da Allah, azzalumai ne wajen mu'amala da matansu ta me za su ba su. Shi yasa tun farko idan za ka yi aure baka fahimci abin da za ka ɗauka ka ba matarka ta ci ba, lada Allah zai baka a kan shi. Sannan baka fahimci cewa ba idan kana da mace kakka ƙuntata abin da za ta ci, kai ƙoƙarin ka wasa'a, sai Allah ya wasa'a maka. Shi yasa za ku ga wajen ciyarwar sai Allah ya ce wallazina idan anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dalika qawama. Ba a so a yi israfi, sannan ba a so ka riƙe ka zama ƙanƙam tauri ya ce tauri tauri ƙiƙi. To daga lokacin da ka auro mace ba ka ɗauka cewa abincin da kake bata ba Allah da Allah ke baka, to haka kawai shi ɗan zai zo ya dinga raya maka cewa kana ganin ai ka auro wata katuwar banza ka ajiye ta kana ciyar da ita. Daga nan sai tunani zai fara kulluwa cewa zan fice aiki, zan nemo 60 cikin 100, ita ma dole ta fita aiki ta nemo 40 cikin 100 don a haɗa a riƙe gidan. Wannan tunanin banza ne ya shigo mu, tunani irin na bature. Shi bature bai yadda ya ajiye mace ciyar da ita ba 100%. Haka in gari ya waye in ya fita aiki, ita ma dole ta fita aiki, ya kawo 70 ta kawo 30, ko ya kawo 60 ta kawo 40 don a riƙe gidan. Wala wannan tunanin banza ne. Saboda haka maza dole sai sun ji tsoron Allah sun gyara irin wannan abin. Wallahi mu da muke sauraron kyasa-kyasai na mata, wallahi in ka ji halin da wasu matan suke ciki sai ka tausaya musu. Wannan ka ajiye wajen kyakkyawar mu'amala, a'a, wajen ma me za su ci farko tukunna, abin sai ya baka mamaki. Wannan fa jiya jiya ne fa na zauna mu wannan matsalar, kuma yana faɗa min fa shi fa aure zai ƙara, amma ga 'ya'yansa bai iya ɗaukan nauyin ko ɗaya ya sa shi a boko ko ya sa shi a islamiyya, ballantana abincin da ɗan zai ci. Ya ƙyale mamansu da wahala. Shi yasa kullum nake ta faɗa yanzu, nake cewa da yawan yara da suke lalacewa yanzu, 70 cikin 100 na rantsi da Allah gudunmawar iyayensu ne. Yanzu ina ganin da na sani cikin wannan wayata, ko jiya akwai ƙaramin yaro, ina ganin bai kai shekara 5 ba yaron, yadda kaga an ƙoƙƙona jikin shi da wuta, an azabtar da yaron.
Yaro yanzu cikin kwanan nan na faɗa na ce akwai yaron da ƙarami ne, baban shi ya rabu da mama, ya ji ya auro wata mata. A wuni gabaki ɗaya sau ɗaya ke ba yaron abinci. Ana sanyin nan da safe, idan za ta mai yaron wanka, ko ruwan ba ta ɗinɗima, haka take kai shi gindin famfo da safe ta warware famfo ta mai wanka. Yaro ya taso baban shi bai ji tausayin shi ba, matar baban shi ba ta tausaya mai ba. Ta yaya zai taso cikin society yana jin tausayin mutane? Ta yaya? Kuma wani lokaci maza saboda rashin jin tsoron Allah sun yadda saboda biyan buƙatar su ta sha'awa su jefa 'ya'yan da suka haifa cikin hatsari. Sun yadda da wannan. To sannan abu na gaba akwai ta'azimul amal sagir, girmama aiki wanda yake ɗan ƙarami, hatta yusbiha kabiran, har sai aikin ya dawo ya zama babba. Qala Ibn al-Mubarak, Abdullah ibn Mubarak ya faɗa, kamar yadda Ibn Rajab al-Hanbali ya kawo cikin Jami'ul Ulumi wal Hikam a mujalladin sa na 1 shafi na 13, ya ce rubba amalin sagirin, sau da yawa zaka ga aiki ɗan ƙarami, amma tu'addimuhu niyya, kyakkyawan niyya sai ta sa aikin ya zama babba a wajen Allah. Wa rubba amalin kabirin, sau da yawa zaka ga aiki kuma babba, tusaggiruhu niyya, idan niyya ta lalace sai ta dawo da aikin sai ya zama kaskantaccen aiki a gaban Allah ko aiki ɗan ƙararrami. Shi yasa yanzu kamar yadda na ba da misali, kun ga sallar nan da aka shigo yanzu aka yi aka fita, to yanzu gwargwadon ikhlasin masu yin sallah, gwargwadon kuma matsayin da kowa yake da shi a wajen Allah. Idan sanda za ka taho masallaci don Allah ka gina abin, gwargwadon ƙarfin ikhlasinka wajen zuwa sallah, gwargwadon matsayin da kake da shi a wajen Allah. Sannan abu na huɗu akwai magfiratu dhunubi. In ka gina aikinka don Allah, ɗaya ne daga cikin hanyar da Allah ke sa a gafarta maka laifuffukanka. Al-ikhlasu, shi gina aiki don Allah ya zamanto Allah kake nufi da shi, min asbabin bi maghfiratu dhunubi, yana daga cikin sababban da ke sa a gafarta zunubi. Ya ƙuli Shekul Islam ibn Taimiyya, Ibn Taimiyya ya faɗa yake cewa nau'ul wahid min al'amal, nau'i iri ɗaya na aiki, qad yaf'aluhu al-insanu, dan adam yakan iya aikata shi, ala wajhin yakmulu fihi ikhlasuhu, akan fuskar da ikhlasinsa yake cika, wa ubudiyatuhu lillahi, da kuma bautarsa ga Allah. Fa yaghfiru Allahu lahu bihi kaba'ira, Allah sai ya gafarta masa saboda wannan aikin gima-giman laifuffuka. Kakan yi wani aiki wanda kake ganin ɗan ƙarami ne, amma a lokacin da ka yi aikin, cikarsa wajen gina aikin don Allah ya kai makura. To saboda wannan sai kaga Allah ya zo ya gafarta maka laifuffuka manya-manya. Ya ce kama fi Tirmidhi wa Ibn Majah wa ghairihi ma, kama yadda ya zo cikin Ibn Majah wanda al-Imam Tirmidhi ya ruwaito, an Abdullahi bin Amr bin al-As an annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Abdullahi dan Amr dan As daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisi kamar yadda ya ce ya zo cikin Tirmidhi 2639, Ibn Majah 4300. Al-Allamatul Albani ya tabbatar da cewa wannan hadisi ya inganta. To sai annabi yake cewa yusafu bi rajulin min ummati yawm al-qiyama, za a kira wani mutum daga cikin al'umma ta ranar alkiyama. Ruwayar da ta zo cikin sunan Tirmidhi, wannan ya kawo ta cikin Ibn Majah, shine inna Allaha sayukhallisu rajulan min ummati. Sayukhallisu da ma'anan sayaktaru, da sannan Allah zai zaɓi wani mutum daga cikin al'ummata. Shi yasa al-Imam Tirmidhi da ya tashi kawo hadisin sai ya kawo shi a babu ma ja a yawmal qiyama, babun abin da zai zo ranar alkiyama, wa huwa yashhadu an la ilaha illallah, mutum yana cewa la ilaha illallah. Al-Imam Ibn Majah da ya tashi zai kawo hadisin sai ya kawo shi a babu ma yurja min rahmatillahi yawmal qiyama, babun da ake ƙaunar abin da za a samu na rahamar Allah gobe alkiyama. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yuja'u bi rajulin, za a zo da wani mutum, ko yusahu bi rajulin, za a kira wani mutum min ummati, Daga cikin wannan al'ummar tawa yawmal qiyamati, ranar alƙiyama, a waccan kuma Allah zai zaɓe shi. Ala ru'usul khala'iqi, akan taron halittun duk duniya. Taro ne idan aka yi shi aka watse, ba za ka sake ganin taro irin shi ba a duniya. Dama ba a taɓa yin taro irin shi ba, kuma aka yi wannan taron aka watse, ba za ka sake ganin wani taro a duniya ba. Dama ba a duniya za a yi shi ba, a can alƙiyaman ma an watse ba za ka sake ganin irin wannan taron ba. Fayun sharu alaihi 99 sijillan, sai a zo a yada sijillan, shine alkitabul kabir, littafi babba. To idan aka tashi, shi wannan mutumin da aka kira, sai a ɗauko littafinsa na aiki wajen guda 99, kuma manya-manya. Kullu sijillin, kowane littafi ƙwaya ɗaya, min hamaddal basar, idan ka kalle shi ya kai iya ganinka. Fa yuqalu, sai a ce: hal tunkiru min hadha shay'an? Wannan littafin ka ne na aiki da kai guda wajen 99, ɗaya ma in ka kalla littafin na aiki iya ganinka. Dan Allah dama ya ce: wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi. Kowane irin mutum da kake gani mun rataya mata kamar tape recorder da yake yawo da shi duka. Kuma wallahi in wa'inda suke masana salula ne, idan suna bayani dole ka yadda cewa akwai alkiyama. Saboda yanzu daga ran da ka fara riƙe waya kana magana da ita har zuwa yanzu, adadin shekarun yau, idan ana so duk wata magana da ka taɓa yi, ko wani text da ka tura, ko wani saƙo na hoto ko bidiyo da ka tura, wallahi maganan ana iya naɗo ta asiri a kawo maka a ci ga maganganun da kai a nan duniya. A yanzu jirgin sama yana da abin da suke ce masa black box, bakin akwati. Idan matsala ta faru, jirgin yi hatsari, daga sanda ya samu matsala har zuwa lokacin da ya hatsari, in aka ɗauko wannan bakin akwatin sai ya ba da bayanin ga abin da ya faru. To wannan faɗan adam ne yake yin wannan a duniya. Sai Allah ya faɗa maka ya ce daga ran da ka balaga aka buɗe maka fayil, duk abin da ka yi, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Bayan an fito maka da shi, an mayar da shi littafi, Allah zai ce: iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka karanta littafin, da ka karanta da kanka zaka iya yanke decision ina ya kamata ka tafi. Shi yasa wani in aka bashi littafin i juya ya sake juyawa, da kanshi zaka ji yana cewa: mali hadal kitab, wannan wani irin littafi ne, la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Bai bar ƙaramin abu ba ballantana babba, sai da ya kiyaye shi. Allah ya ce: wa wajadu ma amilu hadiran. Wala da abin da mutane suka yi sai sun same shi a rubuce, a halacce. Wala yuzlimu rabbuka ahada, saboda ba wani wanda Allah subhanahu wata'ala zai zalunce shi, ba za ka taɓa samu ba. Shi yasa muna karanta cewa rukunnan imani guda shida, daga ciki akwai an tu'mina billahi wa mala'ikatihi. To da yawa muna maimaita imani da mala'iku, amma tasirin imani da mala'ikun ne sai a hankali. Yanzu da Allah nan wajen wani ya shigo masallacin nan yana so zai ɗauki wani abu, yana dukawa zai ɗauka, sai ya ga wani ya ɗana kyamara yana jiran ya fara ɗauka, shi kuma ya ɗauke shi. Da Allah zai ɗauka ko zai fasa? Ka je ka shiga ɗaki da wata mata, kana so za ka yi amfani da ita, kana shirye-shiryen za ka fara ɗago kanka da za ka sai ka hango wani ya saitin kyamara, shi kuma yana jiran ka fara ya ɗauka. Za ka yi ko za ka fasa? Haka dole mutum ya fasa, saboda kana jin tsoron wannan faɗanar kyamarar da aka yi fa an ƙulla shirin da kana gama to zai je ɗora akan intanet. To wannan zai sa dole ka haƙura. To shi yasa ɗan adam da Allah ya tashi sai ya ce: wala qad khalaqana al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa al-mutalaqqiyan 'an al-yamin wa 'an al-shimali qa'id ma yalfizu min qawlin. To yadda kaga duk abin zaka je kai abu, in ka tabbatar ana tasjiri ba za ka yi ba. To haka kuma fa duk abin da kake a duniya akwai mala'ikun da Allah ya sa su su sajjala abin su kuma.
Kuma shiga wani guri duk da kake ganin yana da kariya da tsaro, su ba zai hana su shiga su sajjala abin da ake yi. Shi yasa Allah ya ce wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Fa yaqulu, sai ce la ya rabbi. Idan Allah ya ce masa haka sai ce a'a. Fa yaqulu, sai Allah ya ce to la zulma alayka, babu zalunci gare ka. Dan dama Allah ya faɗi cewa al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma, babu zalunci yau. Shi yasa Allah ya ce wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman wala hadma. Duk mutumin da yi aiki mai kyau ya je wa Allah yana da imani, kada ya ji tsoron zalunci, sannan kada ya ji tsoro ba za a ruguza masa aiki ba. Kayan aikin ya cancanta a karɓa, a ce ba za a karɓa ba, Allah ba zai haka ba. Sannan kayan aiki da yawa, wani an tafi lahira ya ƙi yin aiki, sai a ce to kai abin da za a yi kayi da yawa, bari a ɗan ɓantara a bawa ne. A'a, Allah ba zai haka ba. Ko shi ya yi abin tsiya da yawa, sai ya ce to abin da ya kamata ya kai tun da kayi da yawa, bari a ɗiba cikin nashi a baka, sannan a ɗibo abin tsiyar da ya a ɗora ma. Allah ba zai haka ba. Shi yasa ya ce fala ya khafu gulman wala hadma. Fatakhruju lahu bitaqatun qadar al-kaffi, to sai a fito da bitaqa, kati kaman girman hannu, fiha, amma a cikin wannan bitaqa din, wannan katin, akwai shahadatu Allah ilaha illallah. To wannan kuma maganar shahadatu Allah ilaha illallah dole ka faɗe ta kana sanin abin da ta ƙunsa na ma'ana, ba wai furta lafazinta ba kaɗai. Yanzu ba ga mutanenmu na suna ashhadu an la ilaha illallah, mutum an gama an jima ka gan shi ya tafi gurin boka kuma. Ba mamaki a karatunmu na tulul amal wa kaifiyatul ilaj wasu muryoyin ma za ku daddanna za ku ji. Shi yasa kullum za mu zo masallaci ana Allahumma izil islam wal muslimin wa zilla shirka wal mushrikin, kaga inda muke ba a matsa ba, ana nan. Saboda wanda suke cewa amin din akwai furda furdan mushrikai a cikin su. In kana ganin ƙarya ne, da safe ka bi bakin rafin nan ka gani, ka je duk kukan da ka samu a ciki a bakin rafi, za ka samu kuka ƙwaya ɗaya an ji an dasa mata layu sun fi guda 500. Duk wanda ke bin rafin nan ya sani. Yanzu jiya yan katgi ɗin na haɗu da ɗaya daga cikinsu, abin da yake faɗa min abin da ke faruwa a makabartar nan. Wani lokaci akwai wanda suke fako da an zo an rufe yaro jariri sabon haihuwa da daddare, sai kaga an zo an ɗauke yaron. Abin da ke faruwa a makabartar nan. A cikinsu wani ke ba da labari cewa akwai ran da wata mata ta zo da wasu kuma da cikakken tsaro, wanda ta zo da su suka jira ta a waje, ta shiga ciki da samari mutum bakwai suka yi amfani da ita a cikin makabarta don neman duniya. Haka ake. Ba malam ba shi yasa malam da kaga wasu shugabannin ba kai ka san Allah ne ya turo su su yi mana hukuma. Mutane sun lalace ko tuzaku fiye da yanda baka zato wallahi. Kuma suna jiran su samu shugaba irin Abubakar da Umaru. Ai ba zai yi ba. Nan makabartar shi yasa zan ji zan samu ɗaya daga cikinsu, zan yi fira da shi, za ku ji abin da ke faruwa a makabartar nan yanzu na fasadi da ɓanna da ake. Ka gani? To mutum yana faɗan la ilaha illallah ya san abin da yake faɗa, yau shi zai je shiga irin wa'annan abubuwan. Eh? To fa yaqulu, sai ya ce aina taqa'u hadhihi albitaqatu ma'a hadhihi sijillat, ya za a yi, ina wannan katin za ta auku tare da wa'annan manya-manyan littattafan? Fato da hadhihi albitaqatu fi kifatin, sai a ɗauko wannan katin sai a sa cikin ma'auni ɗaya ɓangare na mizani. Wasu jillatu fi kifatin, sai a ɗauko wannan tarin littattafan a sa wani ɓangare. Annabi ya ce fasaƙulat bitaqatu, sai wannan katin sai ta nauyayi wannan tarin littattafan. Wa tashatu sijillatu, sai ainihin wato wa'annan abin da ya shafi littattafan sai ta ainihin wato ya sama. To don haka sai malam ya ce fa hadhihi halu man qalaha, wannan shine halin mutumin da ya faɗi la ilaha illallah bi ikhlasin wa sidqin, ya faɗe ta da ikhlasi da gaske. Domin akwai wanda suke faɗan la ilaha illallah Amma wallahi bakin ne ke faɗa, zuciyar ba da gaske take. Shi yasa kaga Allah a alƙiyama zai ce qala Allahu hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Rana ce yau wanda masu gaskiya gaskiya za ta yi musu amfani. Ba shi yasa Allah ya ce mana alif lam mim ba a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Allah ya jarrabu wanda suke gaban ku dan ya san su wane ne masu imanin gaske. Akwai mutane da yawa za su yi da'awar imani amma ƙarya suke. Imanin zahiri ne, sai an je gobe alƙiyama sannan Allah zai hukunci. Shi yasa kaga da ya tashi lissafo sifa guda wajen 10 wani abu a suratul baqara, bayan da ya gama ya ce ula'ikal ladina sadaqu, sai ya ce wa ula'ika humul muttaqun. Akwai wanda suke da gaskiya tsakaninsu da Allah, gaskiya tsakaninsu da mutane. Akwai wanda yadda kaga wajen mu'amala yana wa mutane ƙarya, to har tsakaninsa da Allah ba ƙarya yake da abubuwan da yake ba da gaske yake yi ba. Sai ya ce kama ƙala hada shakhsu, kamar wanda mutumin nan ya faɗa. Wa illa fa ahlul kaba'ir alladhina dakhalu an-nara, in ba haka ba ma abuta manya manyan laifuffuka da suka shiga wata, kulluhum dukkan su kanu yaquluna la ilaha illallah, suna faɗan la ilaha illallah, wa lam yatarajjah qawluhum ala sayyi'atihim, amma zancen su bai rinjaye mummunan aikin sa ba, kama tarajjaha qawlu sahibil bitaqa, kaman yadda ma'abucin wannan katin irin jaye haka. Wa kadhalika fi sahihaini, haka nan ya zo cikin Bukhari da Muslim cewa inna mar'atan bagaya ko bagiyan, wata mace karuwa, ra'at kalban fi yawmin har, ta ga wani kare cikin wuni mai tsananin zafi, yutifu bi'irin, yana kai komo, yana zagaye rijiya, qad adla lisanahu min al'atashi, yana ainihin wato saka harshensa ta bakin rijiyar saboda tsananin kishi. Fa naza'at lahu muqaha, sai ta cire ainihin wato huffinta, fasaqathu bihi, sai ta zira ta janyo ruwa ta ba wannan karen, fa gufira laha, sai aka gafarta mata. Kaga wannan yana nuna cewa hatta tausayin abin da ya shafi dabbobi. Amma yau sai al'ummar musulmi ta yi sakaci, sai kaga wai bature ne zai zo daga waje yana maka maganan yancin kare dabbobi, saboda musulmin sun yi sakaci, sun ki tsayawa su karanta addininsu. Yanzu ba kuna kallon irin yadda ake ma shanu ba, motar da za ta ɗauki shanu uku, idan an tashi sai a loda mata saniya 10, saboda ba za ta yi magana ba. Kuma wannan abin ya saba wa addinin musulunci. Wannan dokar da gwamnati take da shi ta kula da dabbobi wajen ya ake ɗauko su yana da kyau, amma kaga wanda bai san addini ba, motar da za ta ɗauki sanuwa uku ya je lolo sanuwa 10, in aka tare shi aka mai tara sai ce Allah ya isa, an zalunce shi, bayan shi ma azzalimi ne. Ba haka ake ba. Kaga wai saniya fa an tura ta a boot ko bayan seat na mota, wanda haka za a zo kikikirkikir kaga an tura saniya a seat ɗin mota ta shiga yadda ka san mutum, haka ake. To kaga wannan aiki da ta shayar da shi, gashi tana tare da aikin banna, menene dalilin da yasa Allah ya gafarta mata? Saboda gina aikin akan dan Allah ne. To shine sai ce fa hadhihi saqatil kalba, wannan ta shayar da kare bi imanin khalisin, da imani tsantsa, kana fi qalbiha, wanda ke cikin zuciyarta, fa gufira laha, sai aka gafarta mata. Wa illa, in ba haka ba, falaysa kullu baghin saqat kalban, ba duk karuwa bace dan ta shayar da kare yughfaru laha, za a gafarta mata. Da ta shayar da karen, menene a zuciyarta wajen shayar da karen? Ta shayar da shi ne dan Allah, to wannan shi zai yi determine wajen ya makomarta da matsayinta a wajen Allah subhanahu wata'ala. Wannan dai yana daga ciki. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu ainihin wato dace. Bari mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Sannan Allah ka sa duk abubuwan da za mu yi zamanto don Allah za mu dinga gina su. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.